Ajma'in. Bayan ka yan uwana, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Maudu'in da za mu magana yana da matuƙar muhimmanci saboda zuciya takan riya irin waɗannan maudu'ai a cikin zuciya. Akwai jawabai da malamai suka bayar wanda yake da kyau waɗanda suke mu'amaloli da waɗanda ba su yi zurfi a cikin karatun addini ba ya zama suna yawan jin irin waɗannan maudu'ai. Allah subhanahu wa ta'ala shi ne ya fara ɗarhinsu a cikin Alƙur'ani ya ambace su. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun. Wannan aya mai albarka ta yi bayani akan halittar Allah subhanahu wa ta'ala. Halittar Allah subhanahu wa ta'ala. Abinda shaiɗan yake zuwa a cikin zuciya ya gaya wa mutum shine wa ya halicci kaza? Sai mutum ya ce Allah. Wa ya halicci kaza? Sai mutum ya ce Allah. Wa ya halicci kaza? Sai mutum ya ce Allah. Sai ce to shi kuma Allahn wa ya halicce shi? To za mu magana akan halittar Allah subhanahu wa ta'ala. Shin Allah abin halitta ne? Sannan zai yi a ga Allah subhanahu wa ta'ala? Wannan aya am khuliqu min ghairi shay am humul khaliqun. Shin ba daga komai aka halicce su ba, ko su suka yi kansu, su suka halicci kansu da kansu? Waɗannan tambayoyi ne guda biyu da masu hankali suka yi ijma'i a kai. Ba buƙatar aya, ba buƙatar hadisi. Idan na ce wannan lasifika ce, to na ɗaya dai ba babu shi, kuma athar ba zai yiwu ya yi kansa da kansa ba, sannan kuma ba zai yiwu babu ta yi shi ba. Dole akwai mu'athir wanda shi ne wannan athar ɗin. To shi kuma wanda ya wannan athar ɗin, to ba zai yiwu yana daga cikin juz'in min al-athar ba, ba zai yiwu ya zama sashen wannan abin da ake gani ko a taɓa shi ya zama wanda ya yi shi yana cikinsa ba, ba zai taɓa yiwuwa ba. In ba haka ba sai mu tambaya, sai mu katako ne ya tebul. To idan katako ne ya yi tebul, sai kuma mu zo mu ce to waye katakon? To wanda ya katakon kuma waye shi? Wanda ya yi shi waye? To tambayar ba za ta tsinke ba, ba za ta tsaya ba. Wannan shine addaur. Duk masu hankali kuma sun tafi akan cewa babu daur, domin idan akwai daur to fa abin nan ba zai yiwu ba. In ce maka kaza waye yi ta, ce kwai. To shi kuma kwan waye haife shi? Ce kaza. Ita kuma kazar fa kwai, shi kuma kwan kaza, shi kuma. To in kai ta lissafi sai ka ga ka kasa tsayawa a wata makura, a wata madogara, a wani ƙadami da za ka tsaya. Dole akwai wata fawa ta Allah subhanahu wa ta'ala wadda ta fara yin kwai, daga nan sai ta haifi kaza aka ci gaba, ko kuma aka yi kaza da farko sai ta haifi kwai. Wannan shine adamu daur, adamu tasalsul. Dole ya zama an tsinke wannan tasalsulin. Haka kuma idan na ji an yi ƙarar bindiga ta faru, to wannan asar ɗin ya faru. To dole ya zama na cewa akwai ɗan sandan da ya harbi ko sojan da ya harbi. Sannan kuma idan akwai wanda yake neman ya bashi izini kan ya harbin nan, ya bashi izini. To fa wannan wanda zai bashi izinin baya buƙatar izinin kowa. In ba haka ba shi ma sai ya nemi izinin sama da shi, shi ma sai ya nemi izinin na sama da shi, shi ma sai ya tukuna za a yi harbi. To tunda mun ji an yi harbi, to wannan asar ne. To mu'affir ɗin la ya ta'assar, shi baya buƙatar izinin kowa. To haka Allah subhanahu wa ta'ala, tunda mun ga yayi halitta, to shi ba juz'in min al-khalqi ba ne, shi baya cikin cycle na halitta subhanahu wa ta'ala. Dan haka babu yanda za a ce shi kuma ya halicci Allah. Idan Allah subhanahu wa ta'ala halittarsa aka yi, shi wanda ya halicci Allah wa halicce shi, shi ma wanda ya halicci wanda ya halicci Allah wa halicce shi, ma wanda ya halicci wanda ya halicci wanda ya halicci Allah wa halicce shi. Haka abin zai ta tafiya, babu tasalsuli, babu dauri. Duk masu hankali sun yarda cewa dole a kai magudana, makura wadda wani abu ya faru mai ƙarfi, daga nan aka ci gaba da lissafi. Idan na shigo ɗaki sai na tarar da fanka, an rataye fanka ta yo ƙasa-ƙasa tana wurgawa, ko an rataye lantarki ko wani ƙwai ko wani abu yana reto. To wannan abu da ya sama, babu yanda za a ce wannan igiyar ba ta da ƙarshe. Dole ya zama tana da inda ta tsaya. Dole ya zama babu daur, babu tasalsul. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala shine farko, wajidul wujud, wajibul wujudi.
Dole ya zama samamme ne subhanahu wa ta'ala, samamme ne kuma na wanda baya gushewa. Amma duk wani abu da muke gani ko me yake iya tabawa, to wannan zai iya ya zama na cewa wato watakila yana nan, watakila baya nan. Ja'izul wujudi ne, ba wajibul wujud ba. Allah subhanahu wa ta'ala shine wanda yake nan, saboda shi yake samar da samamme kuma ya batar da samamme subhanahu wa ta'ala. To wanda zai iya ya samu ko kuma ba ya samu ba, ba zai iya ya zama yana da kamalar da zai iya samar da samamme ko ya batar da batacce ba subhanahu wa ta'ala. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala shi ya halicci komai da kowa, shi ne ya ci halittarsa ce. An ba haka ba to ya ce ya ayyuhan nasu duriba mathalun fastami'u lahu innal ladhina tad'una min dunillahi lan yakhluqu dhubaban, wallahi ba za su iya halittar kuda ba. Wannan aya ba iya da mu'minai take magana ba, ya ayyuhan nasu ta ce kowa, ya ayyuhan nas, ya ku dukkan mutane, duriba masal, an buga misali, fastami'u lahu, kowa ya zo ya ji shi. Innal ladhina tad'una min dunillah, waɗanda kuke kira ba Allah ba, lan yakhluqu dhubaban, wallahi ba za su iya halittar kuda ba. Walau ijtama'u lahu, ko sun yi barbarar tunani, ko sun yi taron dangi, ko sun haɗa experience, wannan ya kawo experience ɗinsa, wannan ya kawo apparatus ɗinsa, wannan ya kawo computer sa, wannan ya kawo technology sa, wannan ya kawo, sai halicci ƙaramin ƙuda ba za su iya ba, in ji Allah. Kenan Allah shi ya halicci ƙuda da sama da ƙuda da ƙasa da ƙuda. Alkhalqu lillah, duk wata halitta Allah ne subhanahu wataala yi ta. In ba haka da masu ƙaryar ba Allah duk ba mu ji sun ce ɗan adam shi su suka yi shi ba, ko sama su suka yi ta ba, ko ƙasa su suka yi ta ba. To mu baiwa wanda ya ce nasa ne kayansa subhanahu wa ta'ala, shine Allah dhal jalali wal ikram. Allah subhanahu wa ta'ala shine wajidul wujud. Akwai alamomi da suke nuna samuwar Allah subhanahu wa ta'ala da kuma halittarsa da gwanintarsa a cikin abin da ya shafi halittarsa gaba ɗaya. Idan na zo na ce maka wannan gilashin wa ya fasa shi, sai ka ce coincidence, wato kawai haka ne, kawai kwatsam, kamar yadda suke cewa wai Big Bang shine ya sama da ƙasa. Sai mu ce mun ji. To mu dawo da ka'idan mu ta ɗazu kan cewa shin wannan ƙarar da ta halitta sama da ƙasa zai yiwu a zama cewa wannan ƙarar ita ce ta yi karan kanta da kanta, ta ƙara ta haɗa kanta da kanta ta yi wannan ƙarar, ko wani ne ya haɗa wannan ƙarar? Kaga dai ba zai yiwu am khuliqu min ghairi shay'in am hum, ba zai yiwu ƙara ta ƙara da karan kanta da kanta ba. Akwai wani abu wanda ya haɗa wannan ƙarar ta ƙara. To shi wannan da ya haɗa wannan ƙarar ta ƙara, wa ya halicce shi? Shi ma wanda ya halicci wannan ƙarar Big Bang ɗin, wa ya halicce shi? Har sai ka tafi ka ƙure cewa Allah subhanahu wata'ala shi ne ya halicci komai, ya halicci kowa. To mu dawo glass. Wane ne ya fasa gilashin ɗakin nan? Sai wani ya ce coincidence ne, sudfa ce. To kaga wannan amsar ba ta daidai da tambayar ba. Cewa ne wa ya fasa, cewa ka ce wane. Amma in aka ce ta yaya aka fasa, shine zaka ce coincidence. Wallahi tsautsayi ne, tsautsayi ne kawai ya halicci sama da ƙasa. Ta yaya aka halitta kusa da tambayar da aka yi. Amma idan muka zo muka ce to shikenan, to waye ya mayar da gilashin da aka fasa? Shi ma sai ka ce sudfa, sai ka ce coincidence, sai ka ce Big Bang. To wannan kuma mai hankali ma ba zai karɓa ba, dan saboda mai da gilashin nan yana buƙatar wani kafinta wanda ya san measurement, ya san tsawon abin da ya fashe da mitarsa, ya karkaɗe tsohon gilashi ya sa sabo ya yi daidai da irin tsohon. Ya nuna ilimi mai zurfi da hikima, da kuma ya niyyaci ya mai da gilashin da ya fashe. Sai an niyyata cewa, sannan sai an ƙudurce za a yi, sannan sai da hikima, sai da kayan aiki, sai da basira, sai da ilimi. To kalli haliccin sama da ƙasa, kalli rana yadda take zagayawa, kalli wata yadda yake zagayawa, kalli abin da ya shafi stars da galaxies, kalli abincin Milky Way, kalli yadda rana take wata yake zagaya rana ta hikima da lissafi da ƙiƙ. Kuma duk wannan sai a ce coincidence, duk wannan sai a ce surfa. Ina Wannan aiki ne na hakimi, hikima. Kalli yadda ɗan adam zai yi bene mai hawa 100. Wannan ɗan adam sai a ce ba shi da hikima? To kenan wanda ya halicci ɗan adam shi kuma ya ba shi ɗan ilimin ɗan ƙalilan, wa ma utitu min al-ilmi illa qalila, har ya bene 100 kuma a zauna shekara 100 ba matsala, ba haufi, ba tsoron wuta za ta ɗauke, ba tsoron zafi, ba lafiya ƙalau kaman kana dandanin ƙasa. Ɗan adam ɗin da zai iya wannan, yaya wanda ya halicce shi? Wanda ya halicce shi ya nuna yana da hikima, wanda ya halicce shi ya nuna yana da tsari, wanda ya halicce shi ya nuna ya nufi ya halicce shi, yana da qasd. Akwai qasd, sannan akwai qudra musbaqa, cewa zan tsara kaza, zan halicci kaza, zan tafiyar da kaza. Saboda haka waɗannan abubuwa suke nuna girman halittun Allah subhanahu wataala. Ka duba agogo inda yake da tsari da zagayawa, kawai sai a ce masa wai sudufa ce ta yi agogo, ko agogon ne ya kansa, ko kuma a'a babu ce ta yi agogo har ta tsara shi yake tafiya da lokaci baya kuskure. Habba, wannan wace irin magana ce? Wannan yake nuna girman Allah subhanahu wataala. Allah subhanahu wataala ce afara'aytum ma tumnun, ba ku ga abin da kuke sawa a cikin mahaifin matanku ba? A antum takhluqunahu am nahnu al-khaliqun, ko ne kuke halitta shi ko mu ne subhanahu wataala? Allah ya ce kuke nomawa bana abinci, ko kuma abin da kuke nomawa a cikin mahaifin matanku, a antum tazra'unahu, ku ne kuke tsirar da shi ya tsiro ya zama ɗan adam, ko ku ne kuke fitar da shi ya zama shuka, ku ci abinci shinkafa da wake da dawa da maiwa da masara da riɗi, ku ne kuke tsiro da shi ko mu, in ji Allah. Antum tazra'unahu am nahnu zari'un. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala in ya ga dama sai barar da wannan ɗan tun yana ƙarami, haka in ya ga dama sai barar da wannan shuka tun tana ƙarami. Wallahi tallahi kuma ku zama kun ruɗe. Allah subhanahu wa ta'ala shi ne mai irin waɗannan manya-manyan halittu. Shi ya halicci sama, shi ya halicci ƙasa subhanahu wa ta'ala. Allah shi ne mai ƙudurar da baya buƙatar izinin kowa. In yana buƙatar izinin kowa to shi ma wancan sai an nemi izininsa kenan, shi ma wancan sai an nemi izinin wani daur. Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna ƙudurarsa akan halittun sama. Ya ce la khalqus samawati wal ard akbar min khalqin nas walakin akthar an-nas la ya'lamun. Halittar sama da ƙasa ta fi girma akan halittar mutane, amma da yawan mutane ba sani ba, da yawan mutane ba san faɗin sama ba, da yawan mutane ba san sirrikan cikin sama ba. Wannan ɗan abin da idan mu yake ɗan ganowa ne kaɗan, kawai sararin sama ne yake hangowa, ba wai saman yake hangowa ba. Sama tana da murafe, sama mai kyau ce. Allah subhanahu ta'ala ya sanya ta mai kyau, mai nisan gaske, ido ba zai iya hangowa ba. Shin za mu iya ganin Allah subhanahu wa ta'ala ko ba za mu iya ganin Allah ba? Nan dai dutse ce. Yanzu idan na ce Bauchi, Bauchi, kowa ya san Bauchi, amma ni sai na ce babu Bauchi a duniya, iya dutsen nan kawai na sani. Bauchi ban yadda tana existing ba, kwata-kwata babu ita. Ku nuna min Bauchi, ina zaune a kujerar nan zan yadda akwai Bauchi. Sai ce to ai tana da nisa, ba za ka iya hango ta ba. To wannan yake nuna yanda ba zan iya hango Bauchi ba daga nan, ba zan iya gano ƙasa da Bauchi ba daga nan, kai ba zan iya gano abin da yake bayan bangon nan ba daga yanzu. Wannan yake shi yasa wani balarabe yake cewa alba'ratu tadullu ala al-ba'ir wal atharu yadullu ala al-masir, sama'un dhatu abraj wa ardun dhatu fijaj afala yadullani ala al-alim al-khabir. Yake cewa idan kaga kashin raƙumi ya nuna akwai ara ce kawai kaga kashin raƙumi, wallahi ka tabbatar akwai raƙumi, dan kashi ba zai kashi da kansa ba, dole raƙumi ne zai kashi. Kai ka san akwai raƙumi ya biyo ta nan ko an ɗauko daga wani an kawo shi, amma wallahi raƙumi ne wannan kashin. Wal atharu yadullu ala al masir. Idan kaga an taka kuma ana takawa, kaga sawun kafa ya nuna an yi tafiya, ya nuna wani ɗan adam ya yi tafiya. Sai ce asama'un zatu abrat, yanzu irin wannan sama mai matakai matakai, mai taurari taurari, mai Manziloli manziloli kala kala, wa ardun zatu fijaj, da kuma ƙasa wadda take da kwarurruka kala kala da kwazazzabai kala kala. Afala yadullani ala al-alim al-khabir? Ba za su nuna akwai Allah subhanahu wataala ba. Saboda haka Allah subhanahu wataala ba a iya ganin sa a duniya, ba a iya ganin Allah a duniya. Haka ya ga dama, haka ya tsara. Sai mu yarda akwai shi subhanahu wataala da ƙudurarsa da zatinsa, amma ba za mu iya ganin sa ba. Amma yanzu da Allah, motsin nan da nake yi dan ina da rai ne nake motsi. To ina ran nawa? Taɓa min ranka kai inda yake. Bismillah, taɓa shi mu gani. Ba zai yiwu ba. Iska nan da take kaɗawa, ɗan ɗauro min ita ka kama ita gabana. Duhu, ka ɗauro shi ka kama shi gabana. To hankali fa, ɗan taɓa mana inda yake. Ashe akwai abubuwan da yake ba zai cikin jikinka akwai aya da take nuna ƙarfin Allah da ilimin Allah da ƙudurar Allah, amma mutane ba za su gane ba. Saboda haka Allah subhanahu ta'ala ba a iya ganin sa a duniya, amma ana ganin ayoyinsa burjik. Daga ciki akwai halittar sama da ƙasa. Saboda haka Allah subhanahu ta'ala shi ya sama, Allah subhanahu ta'ala shi ya ƙasa, kuma ya nuna shi ne mai waɗannan abubuwan, babu wanda ya mallake sosai shi subhanahu ta'ala. Ubangiji Allah ya ƙara mana yaƙini da sakankancewa akan ƙudurarsa da ikonsa. Ya Ubangiji, ya ƙara wa zuciyarmu nutsuwa akan imani da gaibi, kamar yadda ya zo a cikin farkon siffa ta mumini a cikin Alƙur'ani, allazina yu'minuna bil ghaib, waɗanda suka yi imani da abin da ba sa iya gani. Su ne siffa ta farko ta mumini a cikin Alƙur'ani. Allah Ubangiji, ka ƙara mana imani da kai. Allah ka ƙara mana imani da sakankancewa da kai da ƙudurarka subhanahu wataala. Abinda muka faɗi daidai, Allah ya ba mu ladan shi, wanda aka yi kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Algabata, algabata, algabata. Okay, na'am, okay, na'am.